Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da sanin karkanci da kace samun shirin. An tono asiri kan dalilin da ya sa malaman Arewa ke kalubatar zanga-zanga da talakawa ke shirin yi. A satin nan ne kafar sadarwa ta karaɗe da cece kuce kan zanga-zangar lumana da talakawan Najeriya ke shirin yi a ƙarshen wannan watan. Sai dai a ɓangaren wasu daga cikin manyan malamai sun haramta yin hakan, inda aka fara sukar su. Halin da ake ciki da yanzu, kowa ya san yadda ake cikin matsin rayuwa na tsadar kayan abinci da tsadar man fetur da talaka manomi zai saya domin yi noma, tun da gwamnati ba ta ba matasa aikin yi a halin yanzu. Tun hawan Tinubu da yawanci talakawan Najeriya ke ci gaba da yin dana sanin zaɓar wannan gwamnatin. Duk da kasancewar yawanci waɗanda suka zaɓi jam'iyyar ne suke fuskantar wannan matsin rayuwa da tunkwal uwar daka, tunda taliya ya fi 'yancin ka na shekaru 4. Hakan ya sa talakawa suka gaji har suka bayyana cewar a ƙarshen wannan watan za a fito zanga-zangar lumana, inda wasu malaman ke sukar yin zanga-zangar lumana. Shi ko wannan mai yin wallafe-wallafen a shafukan sadarwa na Facebook ne Datta Asalfi ya yi tsokacin magana inda ya ce akwai ranar hisabi. Wannan shine zaman da gwamnatin Tinubu ta yi da malaman addinin Musulunci na Arewa a fadar shugaban ƙasa domin su hana al'ummar musulman Arewa da aka jefa rayuwarsu cikin mawuyacin hali fita zanga-zanga ranar 29 ga watan 7 shekarar 2024. Gashi nan wasu malamai sun fara kira kar a yi zanga-zanga saboda babu shi a karantarwar Musulunci. Wannan kuma gaskiya ne, babu zanga-zanga ko yin tawaye wa shugaban da yake hukunci da dokar Allah a Musulunci. Kuma yadda har shugaban da yake yin doka da hukunci ta kotu constitution ba za a masa zanga-zanga da tawaye ba. Amma Musulunci ya aminta da ai yaƙi. Yaƙi da barna ibada ne a cikin addinin Musulunci. Tunda ya bayyana wannan gwamnatin akwai barna a cikinta kuma ta ci amanar Musulunci da musulmi. To ya zama wajibi malamai da su kafata su tashi su yaƙe ta. Ba wai yaƙi na makamai ko yin fito na fito da gwamnati ba. Ba ma goyon bayan hakan. Yaƙi na fatar baki da ɗaukar matakai nake nufi a nan. Dole malamai ku zafafa wajen bayyana gwamnatin gaskiya cewa ta ci amana. Ta dawo da tallafin man fetur ba tare da ɓata lokaci ba. Ta yaƙi matsalar tashin farashin kayan abinci. Sanin kowa ne babu wani yare da 'yan dimokuraɗiyya suka ba fahimta da za a musu magana da su shiga taitayinsu kamar zanga-zanga. Kuma duniya ta shaida talakawan Najeriya sun yi matuƙar haƙuri da ba su yi zanga-zanga ba. Yanzu an kai kowa makura ne. Sai wanda ake sato dukiyar talakawa ake ba su su ne kaɗai ke yin walwala a ƙasar. Don haka malamai, idan kuɗin talaka aka sato aka ba ku kuka karɓa, kuka hana zanga-zangar da halal ne a cikin addinin dimokuraɗiyya. Ba ku faɗa gwamnati gaskiya ba akan ta gyara zaluncin da ake yi wa al'ummar ƙasa. To ba shakka ku maciya amana ne, kuma kun zalunci al'umma da suka yarda da ku. Suka zaɓi Muslim Muslim ticket, kuma sai Allah ya tona muku asiri tun daga nan duniya kafin a isa lahira. Ya Allah, ka ba mu mafita na alheri. Sai dai shi ma koda dai wannan wallafar tasa, wasu sun goyi bayan maganar, inda wasu kuwa ke kalubalantar maganar tasa. Kallaci TV ya ce ba su kama hannun kowa ba domin su hana shi. Nasiha suka yi, wanda ya ga ta yi masa ya ɗauka. Ko ba su hana ka ka je ka yi karatu ka hau naka mumbarin ba, ka halatta zanga-zangar ba. Ra'ayinsu ne, idan ya yi maka ka ɗauka. Kwamar Sa'ad Sani Gombe ya ce, Allah ya isa tsakaninmu da waɗanda suka halarci wannan taro. Mansur Umar ya ce, komai za ka ce ka ce, duk shirin da za ka yi ka yi, ba za mu yi zanga-zangar ba. Kuma muna tare da malamanmu. Addu'o'i da mai da al'amuranmu ga Allah shine a gabanmu. Bilal Aminu ya ce, rashin zanga-zangar ya fi muhimmanci. Babu ƙasar da Afirka zanga-zanga ta haifar musu da ɗa mai ido. Kuma babu jahilin da zai sa mu daina yin malamanmu biyayya. To Allah ya kyauta. Ya kamata dai masu ruwa da tsaki su san talakawan Najeriya na cikin matsin rayuwa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.